Su ma 'yan ta'addan su kuma sun kasu kashi biyu. Kamar yadda na faɗa, ba wata al'umma da ba ta ɗaukar mutanen kirki a cikinta masu son gyara da wanda ba su ɗauka. Na rantse da Allah, akwai waɗanda suna wannan aikin ba don suna so ba, saboda sun tsinci kansu a cikin wannan bala'in. Akwai waɗanda kuma asali zalunta su aka yi suka shiga wannan ta'addancin. Ku kun sani ai, kun sani. Tunda an yi lokacin da in Bafulatani ya shiga gonarka ya ci abinci, ya cinye ma amfanin gona, in kai ƙarar shi sai isa da sa 10 ba a gama shari'a ba. An yi haka ko ba yi ba? A samu mugun alƙali, a samu mugun kaza, a yi ta cin shanunsa saboda zalunci. Wani ma zai ci amfanin da bai fi buhu kaza ba, za a zo a sa magani, dabba 10, 20 ta mutu. Wannan adalci ne ko zalunci? Akwai waɗanda yanayi na bala'i ne ya kai su wannan da wani zalunci. Su ma muna kira gare su, masu imani, masu ragowar imani daga cikinsu, irin waɗanda ake ambatawa, irin waɗanda in kai alkawari da su za su cika, irin waɗanda ba sa zina da matan mutane, irin waɗanda ba sa kisa a dabobinsu, irin masu kaza, su ji tsoron Allah. Wannan hanyar ba za ta bulle da su ba. Ba wanda zai riƙe hanyar zaluntar bayin Allah ko ba bisa haƙƙi ba, wallahi Allah ya bar shi. Su kiyaye ƙarshen su, su ji tsoron Allah, su duba yadda suka sa yaransu da danginsu a cikin bala'i da musiba da al'umma. Ka zo ka ɗauke mata mutum, ka zo ka ɗauke mijinta ka kashe shi, ka ɗauke wan mijin, ka ɗauke kaza, ka ban mace da yara ƙanana cikin bala'i. Mace da take da gata ta koma tana yawo tana ragaita. Ga mata nan wasu na zina saboda su ciyar da 'ya'yansu. Kun sa mutane a bala'i. Yara sun zama gashi nan ba su da uwa, ba su da uba, suna yawo suna bara akan kwalta, ba a san me za su zama ba a nan gaba. Kun zama sanadiyar tarwatsa al'umma. Kuma ko da yawan ku kuna da awar ku musulmai ne, wasu ku suna sallah. Ta ya za ku tsaya gaban Annabi Muhammadu ranar alkiyama kuna cewa ku masoya Annabi Muhammadu ne? Ku tsaya a ce ku musulmai kuke kashewa yan uwanku, musulmai kuke karerayawa, musulmai kuke kamawa. A wayi gari kai musulmi, shi musulmi, ga ka gaban Annabi Muhammad. Wallahi mu ji tsoron Allah. Muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah. Wannan rayuwa ba za ta yi ba, ba za ta tafi a haka ba. Ko ba a nemi sulhu da ku ba, wanda duk yake san isan cewa zai haɗu da Allah ranar alkiyama, wallahi ya ji tsoron Allah ya bar wannan abubuwa. Wallahi ba za ta fishe ka ba. Za ku yi abin da za ku gama, za ku ƙare da waɗanda kuke kashewa, inda duk suka tafi can za ku je. Wannan Allah da ake faɗa kuma za ku san kowaye shi. Allah yana tsoratar da mu kan shi. Wanda ma i na ƙwarai Allah ya tsoratar da shi, balantane wanda bai na ƙwarai ba. Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Allah yana tsoratar da ku kansa. Allah, Allah, ka kalli sama da kyau ka gani, kai ka san ba ƙaramin mutum ne ita ba. Ka kalli kasa da kyau ka gani, ka san ko ƙarfin wanda i sama, kai ka san ba na wasa ba ne. Inna batsha rabbika la shadidun. Kamun Allah ba mai sauƙi ba ne, matsanancin kamu ne. Duka gama abin da kake, kafi ƙarfin mutane, kana da makami, an zira maka ido, akwai ran da zaka koma ga Allah. Wannan shine kiranmu da ku. Wanda duk za su shiryu, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, tuba su bar wannan abin. Wanda ba za su shiryu ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, irin duk azabar da ya saukar ma al'ummomin da suka yi zalunci, Allah ya saukar musu. Jama'a, mu ci gaba da wannan addu'o'i. Yanzu kaga kowane ɓangare ba wanda ba mu taɓa ba, babu kuma wanda ba mu ba shawara ba. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗannan nasihohi.